Da kuma abin da za a ce addini ne. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
To mu yi gaba, alaramma. Tambaya ta 14.
Ta 14.
Sai maganar Safa da Marwa, ya ce to da aka yi maganar Safa da Marwa, ya ce shin wajibi ne Safa da Marwa ko ba wajibi ba ne a aikin hajji? Aka ce mashi wajibi ne in an je umara ko haji. Ya ce to gashi an ce fala junaha, babu laihi yin su. Ya ce to tunda fala junaha ne, duk abin da aka ce ba laihi kenan ko baka yi mama ba laihi ba ne. Ya ce in Qur'ani zalla za a bi kenan. To shi kuma wannan karanta mana ayi da Allah ya ji ta da kyau, inna safa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Ya isa. Dan da aka ce inna safa wal marwata min sha'airillahi, Safa da Marwa suna daga cikin alamomi na bauta Allah, in ka je ibada aikin hajji zaka yi ko umra. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce fa man hajjal baita aw i'tamara.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya je aikin hajji ko ya je umra, fala junaha alaihi, babu laifi akan shi ay yaddawafa bihima, yayi dawafi gare su. To wannan fassarar da kai kace babu laifi ɗin nan, kace ta an za a bi Qur'ani ana nufin kenan ko ba a yi ba ba laifi ba ne. Wannan ka leƙo shi ne a Ibnu Abbas. An ce shi Ibnu Abbas shi ya kawo wannan fahimta, wai ya ce dan haka shi a fahimtar shi dan haka ba dole ba ne yin Safa da Marwa saboda an ce babu laifi a ciki.
To.
Shi ma wannan mun san sharri ko kai mashi a littattafan ku, ba haka abin yake ne. Me yake nufi? Ga tsarin can Allah ya gaya maka da kafin Annabi Muhammad ya zo da Alkur'ani ya hana shirka. Ana zuwa ɗakin Ka'aba ɗin ana abubuwa na laifi wanda yin su a wurin laifi ne. A aka hana mushrikai yin abun, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Sai aka hana mushrikai, aka ce to kar su ƙara kusantar masallaci, su ƙara zuwa su riƙa yin wannan shirka, kaza da suke wurin haram ne, kaza ma haram ne, har ma aka ce wa ma kana salatu min inda
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Sai aka ce wannan sallan ma da suke irin tasu wadda suke wurin, aka ce kamar tafi da hito ne, haramun ne su bayyin irin wannan bautai. To cikin abubuwan da ake korewa ana cewa kaza haram ne, kaza in an yi shi zunubi ne, a bari, wannan ba Allah ne ya ce a yi ba. Sai aka zo kan Safa da Marwa, sai aka ce to ita wannan ba laifi ba ne, tana daga cikin abin da Allah ya ce a yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ana hidda abubuwan da suke laifi ne, ana cewa kaza shirka ne, innamal mushrikuna najisun. Ana cikin cirewa aka ce to dan kan wani ya zo ya cire Safa da Marwa ya ce duk tana cikin shirka, sai aka ce a fala junaha alaihi, wannan ba ta daga cikin laifi. Ba wai ana nufin ko kai ko kakkai laifi ya zama wai zabi ne ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To a wurin yayi magana to Safa da Marwa, ya jera tambaya biyu ne a cikin wannan tambaya da ta 14, ya ƙara wata ciki, ya ce to sannan kuma ina adadin, so nawa ne za a yi adadi a kewaya shi Safa da Marwan, zuwan da za a yi a dawo so nawa za a yi?
Gaskiya ne.
Yayi wannan tambayi. Shine tambaya za mu yi maka cikin tambaya, ga amsa za mu baka, sai mu yi maka kuma tambaya. Wane ne ya ce maka ita ibada kowace ibada in Allah ya ba da umarninta sai ya ba da adadi, ya ce dole sai an yi so kaza? Ina ka samu wannan ka'ide? Ga sadaka da Allah ya ce ayi, wal mutasaddiqina.
والمتصدقين والمتصدقات.
Ya isa nan, Allah ya ce ayi sadaka. To so nawa ake yi a wuni? So nawa ake yi a sati? Ina wani hadisi da ya baka wannan umarnin? Hadisi ya baka umarni ne? Mu aje Qur'ani mu dawo hadisi. Hadisi ya huɗu cewa sadaka a shekara so kaza ake, ko a sati so kaza ake, ko a rana so kaza ake yi? Sadaka ta yau da kullum dai da kake yi, an ce maka duk sati sai ka yi ta so kaza, ko duk rana sai ka yi ta so kaza? Ƙara min wani. Allah ce mumine na ƙwarai idan musifa ta same su, allazina idza asabatuhum musibatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ce mumine na ƙwarai in wata jarabta ta same su da musifa ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To so nawa ake yi in masifa ta same ka? Kafa nawa Allah ya ce a yi ta? Wa ce maka duk abin da Allah ya ce a yi na ibada yana da quantity da kowane abu? Akwai abubuwa masu quantity da Allah ya ce adadi kaza za. Akwai abubuwan da kuma a hadisi, mu aje Qur'ani, hadisi ce maka yi inna lillahi, so nawa ake yi masifa ta faru? Ga abun hawa, Allah ya ce in kun hau abun hawa li tastawu ala zuhuri.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
Allah ya ce idan kun hau abun hawa, wata qulu, ku ce
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
Ya isa. To da aka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, shine in ka hau abun hawa zaka yi wannan addu'a. To.
Hadisi kafa nawa ya ce ka yi?
Gaskiya ne.
Eh? Jawo hadisi a jeman Qur'ani. Kenan ba a ce maka duk wani abu da Allah ya ce ka yi, akwai abubuwa wanda suke da adadi, akwai abun da kuma Allah bai ce adadi kaza ba. Dan dibinan sufa mubalaga ne, ce akai fala juna alaihi ay yadawafa bihima.
Ƙwarai kuwa.
Cewa akai kayi iyayenka, wato gwargwadon lafiyar ka da ƙarfin imanin ka shi zaka yi, amma ba a ware aka ce adadi kaza ba. Bakwai da kake yi, in ka yi ta ba wanda ya ce ka yi laifi a duniya.
Ƙwarai.
Kana iya kai bakwai ka gama, amma Allah bai ce maka in ka ƙara kuma zunubi za a rubuta ma ba. Ka gane da kyau. Mu je kan maganar ɗawafi.